Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a yau nake farin cikin gabatar muku da wannan ƙungiya da kuke ganin logo ɗinta mai suna Siyasar Mu Aƙidar Mu. Wannan ƙungiya an ƙirƙire ta ne saboda ta kalli ɗan takarar da ya cancanta, ya dace a matakin shugaban ƙasa, ba ruwanta da state government, ba ruwanta da abin da ya shafi wata jiha a matakin Najeriya, saboda ƙungiyar ba ta 'yan jiha ɗaya ba ce ba. Wataƙila a waccan jihar ɗan wancan jam'iyyar ne cancanta, a can wancan ne, amma a matakin shugaban ƙasa a kowace jiha kake shugaban ƙasanmu ɗaya. To wannan ƙungiyar ba ruwanta da state government. A matakin shugaban ƙasa za ta kalli wanda ya cancanta, yake da nagarta da ya fi sauran, ko da ma'ana shi ma iya da aibu, iya da laifi shi ma, amma dai ya fi abokan karawarsa cancanta ya zama shugaban ƙasa. An fi sa ran in ya samu talaka ya huta, ya je tudun mun tsira, ya ma ya an gani, za a ringa kallon wannan a matakin shugaban ƙasa, a wayarwa da mutane kai, a kirawo su, a nuna musu alkhairan da yake tare da shi don su zo su zaɓe shi. Wanda duk wanda yake buƙatar ya shiga cikin wannan ƙungiya don ya ƙarfafe mu, don ya ba da tashi gudunmawa a wannan tafiyar, ba ta kuɗi ba ce ba, ya zama dai an yi yawa. To lalle muna maraba da kowane memba, wanda ina cewa a 2023 da muke fuskanta a yanzu a matakin shugaban ƙasa, ba wani mutum wanda muka kalla a ƙungiyancen muka kalli ya cancanta, ya dace da ya zama shugaban ƙasa, kuma ya fi kishin talakawa irin injiniya, tsohon gwamnan Kano, tsohon sanatan Kano ta tsakiya, tsohon ministan tsaro, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Lallai da ƙarfin ikon Allah mun gano cewa ma Allah ya fahimtar da mutane, sai wasu 'yan tsiraru ne ba su gane ba. Wannan ƙungiyar babban aikin da take so ta yi kafin zaɓe shine kamar haka. Kwankwaso ya karɓi a gurin al'umma, kuma jama'a sun san alkhairinsa saboda ba ɗan kashi mu raba ba ne ba, mutum ne jajirtacce mai tsayawa tsayin daka akan abin da aka bashi amana. To muna son wannan ƙungiya aikin da za ta mai da hankali kafin nan, kafin zaɓe, shine ƙalubalen da yake fuskantar Kwankwaso a yanzu na masoya da yake da su masu ƙaunarsa, masu ganin sun yarda da nagartarsa, amma suna jin ba za su zaɓe shi ba, ba su da ƙarfin gwiwar zaɓensa saboda suna ganin ba zai ci ba, saboda ba shi da gwamnoni, saboda bai shahara a labarin cewa shi mai kuɗi ba ne, saboda bai sata ba. To irin waɗannan mutanen yanzu. To ‘yan uwa, wannan ƙungiya aikin da za ta mai da hankali a kai shine masu irin wannan tunanin. Za mu duba hanyoyin da suka dace a social media da ma zahiri, irin duk platform ɗin da ka sani, ko rediyo ko wani abu, don ganin mu ma mun yi abin da za mu iya don kawo wa al'ummar mu canji, mu wayar musu da kai. Domin idan ka ga Kwankwaso ya faɗi zaɓe a wannan zaɓen mai zuwa, to ina tabbatar ma da cewa bisa ga yaƙini na, wallahi ba rashin masoya ba ne ba. Abin da zai in ka ga ya faɗi zaɓe, to masu irin wancan rashin ƙarfin zuciyar, na farko suna buƙatar a wayar musu da kai su gane cewa Allah ne yake ba da mulki, ba yawan gwamnonin da kake da su ba. Na biyu, ya suna buƙatar a wayar musu da kai ta irin hanyoyin ma da ake cin mulki, ta yadda za su gane cewa ba wane ya ɗaure ma gindi, wane ya tsaya ma. Saboda shi ɗan Najeriya ya san ƙasar da cin hanci da goyon baya, ɗaurin gindi, waye ya tsaya maka, wa ka sani, wa ya san ka, me kake da shi a komai, a kotu, a police station, a duk a kan boda, a duk inda ka sani. Ɗan Najeriya ya san cewa ba abin da yake taka rawa in ba cin hanci da rashawa ba, kai ba da wani abu a yi ma alfarma. To shine ya sa mutane wannan ya ganin suke ganin a matakin cin zaɓe ma wannan ce kawai take ba da cin zaɓe. Amma dai alhamdulillah, tunda mun samu dalilai a hannunmu da za mu fito mu wayarwa da mutane kai, har ma waɗanda ba sa tare da Kwankwason, mun samu abubuwan da za mu zo mu haska musu su gane cewa shi ne ya kamata. Ba wai shi kaga yanzu ka duba yawon da ike yi daga wannan jihar zuwa wannan jihar, an yi je jihar ma daga wannan local government zuwa wannan, kawai dai zaka ga wani aiki ike yi wanda iya abin da ya shafi kuzari da ƙoshin lafiya da ƙarfi da ike da shi a jikinsa, za ga cewa mai ƙarancin lafiya da kuzari ba zai iya wannan abin da yake ba.
Domin na tabbatar ma da cewa yawon da Kwankwaso yake daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, ko a kwance yake a cikin mota baya leƙowa ya kalli mutane ake wannan yawon da shi. Amma har yanzu ba a tafi da shi asibiti ba, lafiya ƙalau ake kallon shi. To wannan kaɗai yana ma kuzarinsa da lafiyarsa. Dama abin da ya shafi manufa ta harkar ilimi, harkar tsaro, harkar lafiya, harkar ilimi, dama harkar ilimi wannan abu ne wanda ka iya cewa kusan shi ne ya ɗaga shi ya kawo yanda yake, wanda kuma ilimi shi ne yake haifar da duka wancan ɓangarorin su yi nagarta a samu abin da ake so. To amma dai in Allah ya yarda, kamar yadda na faɗa, duk wanda yake buƙatar zama memba a cikin wannan ƙungiyar, amma wannan ƙungiyar Kwankwaso a yanzu aikinta kawai akan Kwankwaso ne. A yanzu ba mu sani ba zaɓe na gaba banda wannan mai zuwa ko zai zama Kwankwason shi ne wanda ya cancanta mu ƙara tallatawa, ko kuma za mu ga wanda ya fi shi, ko kuma shi za mu yi mai irin zaton da muka yi wa Buhari ne mu rabu da ita, da mu siyasar sunan ƙungiyar kenan, siyasar mu aƙidar mu kenan, ko shi muka gano bai cancanta ba.